Ƙaran Allah na hau hanya da kai ƙaho na nazarce ta da magiya.
Ana haihuwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam, babbar katangar fadar Kisra, babbar daular Ruma, katangar ta faɗi ta wargaje. Katangar da ba a misalin abin da zai iya girgiza ta. Haka zalika, an shaida wani haske da ya riƙa fitowa daga ɗakin Aminatu. Wutar bautar Farisa ta mutu, wutar da ake bautawa shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, sai a ranar da aka samu Annabi sallallahu Alaihi wasallam, hasken haske. Sa'an nan kogin Sawata ya ƙafi. Mafi rinjaye an haifi Annabi sallallahu Alaihi wasallam ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan shine ya fi shahara, wato shekarar giwa. Bayan irin mafarke-mafarke da mu'ujizozi da ta riƙa gani, ta haife shi ne a matsayin maraya, domin ruwayoyi sun bayyana mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran mahaifinsa Abdullahi lokacin yana ciki, a wani ɓangaren da ake masa laƙabi da Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. A yau ma kamar kullum kuna tare da naku Abubakar Ambato. Muna masu farin cikin sanar da ku cewa mun samar muku da sabon channel ɗinmu wanda muke ɗaura muku sabbin ƙasidun da muke tare da Sayyida Zainab Ambato. Ku danna subscribe domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Domin samun sabbin ayyukanmu da zarar mun ɗaura, ku danna ƙararrawa. Ibn Abi Talib, wani gida da ake kira gidan Muhammadu ɗan Yusuf da ke garin Makka. Haihuwarsa ta zama shekarar buɗi ga Ƙuraishawa, domin kafin haihuwarsa suna cikin ƙunci da tsanani na rayuwa. Yayin da haihuwarsa mu'ujizozi suka ta bayyana.
Na roƙe ka Allah, cikakkar ƙauna ka bani ta annabi.
Bayan haihuwarsa, mafi rinjaye mahaifiyarsa bata shayar da shi ba sai na kwanaki 2 ko 3. Daga nan sai Suwaiba, kuyangar Abu Lahabi, ta shayar da shi. Ya kai shekara 6 da haihuwa, ya dawo hannun mahaifiyarsa daga hannun Halimatu Sadiya.
Za mu dakata sai Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu da ku a ci gaban shirin, wato episode 2.